Karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimma khalaqna tafdila. Hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama ɗiyan Adamu, ya ɗauke su a cikin ƙasa da a cikin teku, ya arzuta su da mafi daɗi, mafi kyawun abubuwa, ya fifita su akan da yawa daga abin da Allah ya halitta. Amma sirrin fifita ɗan adam akan dukkan abin halitta guda ɗaya ne, shi ne ɗan adam yana ɗauke da surar halittar Annabi Muhammad. Allah da ya halicci Annabi Muhammadu ya sanya shi ya zama a surar mutum, sai zama mutum shine mafificin halittar Allah. Idan ka ɗauki da za ka gane fifikon ɗan adam, da za ka ɗauki da yawan bauta ne ko yawan daɗewa a duniya, to da ai mala'iku su ne za su ɗauki jagorancin halitta gaba ɗaya, domin mala'iku ma su ne suka ɗauko ƙasa da ruwan da aka kwaba aka halicci Annabi Adamu. Ashe sun rigayi Annabi Adamu da tsawon lokaci. Farko ma da Allah zai halicci Annabi Adamu, ai da su yayi shawara. Was qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce, ku tuna lokacin da na faɗa wa mala'iku, lallai ni zan sanya khalifa na a ban ƙasa. Wannan khalifa, malamai suna cewa khalifatullahi fi tanfizi awamirihi, shine khalifan Allah wajen zartar ko tanfizi ahkamihi, wajen zartar da hukunce-hukuncen Allah. Akwai magana a mai faɗi wanda idan ka koma ɓangaren, wato masana ɓangare na sufaye na haƙiƙa, za ka iske inni ja'ilun fil ardi khalifa ɗin nan tana ɗaukar ma'anoni da yawa masu faɗi, wanda in sun zo suna magana ma'abota fannin za a wadatu ko za a isu ko za a fa'idantu matuƙa da abin da wannan kalmar ta al-khalifa suka faɗa. Malamai suna cewa tunda Allah ya ce Annabi Adamu ya zama khalifan shi a ban ƙasa, su biyu ne Allah ya faɗa wa haka. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, Annabi Adamu. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard, Annabi Dawud. Sai malamai suka ce saboda girman khilafa da yadda Allah ya kama sunan Annabi Adamu ya ce ya sanya shi khalifa, yadda ya kama sunan Dawud ya ce inna ja'alna khalifatan fil ardi, to wannan ya sanya suka samu irti'ad, suka samu firgici, shi ya sanya ma suka zama su biyu kawai su ne sunayensu suka zo da haruffansu ɗaya bai hau ɗaya ba, ko ɗaya bai rabu da ɗaya ba. In ka rubuta Adamu haruffa guda uku, in ka so ko ka ce da haruffa guda huɗu, duk yadda ka faɗa daidai ne, ba harafi ɗaya da ya joru da ɗaya, sun rarraba da juna. Idan ka ce Dawudu, shi ma haruffa guda huɗu a sunan, amma ba harafi ɗaya da ya rabu da juna, kowanne harafin a yanke yake. Malamai suna cewa wannan yana nuna ƙarfin da firgicin zaɓinsu da aka kama sunansa ce su halifofi ne na Allah, sai hakan ya faru. Wannan inni ja'ilun fil ardi khalifa, mala'iku sai ya ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Ya Ubangiji, shin yanzu zaka ɗauko wani abin halitta ka sa a ban ƙasa wanda aikin shi shine ɓanna a bayan ƙasa da zubar da jini? Ai in ibada kake so, ai ga mu, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Aikin mu kullun tasbihi da taqdisi, ya Ubangiji, a gare ka. Ashe daman ba yau ba Qur'ani ya faɗa mana, yana cewa su mala'iku yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Dare da rana aikin su tasbihi, ba su da wani second ɗaya da suke dakatawa su ce bari mu huta. Saboda sun gaya wa Allah cewa in dai dan wani bauta ne, ai ga mu.
Aikinmu ma bauta, ba abin da muka sani sai bauta. Akwai mala'ikun da Allah ya halicce su, ya sanya su sun yi tsayuwan sallah, har yau ba su ruku'u ko su sujada ko su canza tsayuwa ba. Wasu Allah ya halicce su suna masu ruku'u, har yau ba su dago daga ruku'u ba. Wasu Allah ya halicce su suna masu sujada, har yau ba su canza daga sujada ba. Ma'ana, a hali ɗaya idan Allah ya halicci mala'ika ya ce nan nake son ganin ka, to tsawon rayuwa wannan mala'ikan ba zai canza ba, saboda tsabar umarni. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan haka sai Allah ce a'a, tsakanin halittar Adamu da nufi na ba nufin bauta ba ne. Shi yasa ce musu inni a'lamu ma la ta'lamu, ni na san abin da ba ku sani ba. Menene wannan abin da Allah ya sani wanda ba su sani ba? Shine Allah ya tsara a gabataccen ilimin shi, Annabi Adamu shine wanda zai yi dakon hasken manzan Allah, wato hasken manzan Allah nan da Allah ya halitta tun gabanin ya halicci komai. Domin Sayyidina Jabir ibn Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu ma ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace: "Ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi, akhbirni an awwal shay'in khalaqahu Allah." Yace: "Ina fansarka da uwata da ubana, ya ma'aikin Allah, ina roƙo ka faɗa mun menene farkon abin da Allah ya fara halitta." Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: "Awwalu ma khalaqa Allah Nura nabiyyika ya Jabir, wa min nurihi khalaqa kulli shay, khalaqa kulli shay." Yace farkon abin da Allah ya fara halitta shine hasken annabinka ya Jabir. Laka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi. Suna tambayar ka menene ruh? Allah ya ce ka gaya musu shi ar-ruhu wani lamari ne daga lamarin Ubangijinka. To ashe idan haka ne, a kenan duk wanda aka samu da wani ruhi shi ma yankin Ubangiji ne, wa iyadu billah. Sannan idan haka ne, menene laifin Kiristoci? In dai ka yi wannan fahimtar, menene laifin Kiristoci da suke cewa Yesu Almasihu yankin Ubangiji ne? Tunda ai in irin karatunka aka bi na wauta, ai sai su ce, sai a ce eh, da gaskiyarsu, domin Alqur'ani ya faɗa mana halitta Annabi Isa, yana cewa: "Wa wadhkur fil kitabi Maryam idh intabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba fa arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya." A wani wuri yana cewa a kalima Isa ruhullah kalimatuhu alqaha ila Maryam wa kalimatu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, wa ruhun minhu, shi ruhi ne daga Ubangiji. Saboda haka wannan hasken na manzon Allah da shi ne haqiqatul muhammadiyya, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicce shi ya aje shi a inda ya aje shi, wanda ba mu san ina ba ne ba, Allah shine masani. Kafin daga nan ya sanya shi a cikin hujubbai, kafin daga nan ya sa shi a tsatsan Annabi Adamu, daga nan kuma ya yi ta bin tsatso har zuwa Sayyidina Abdullahi da Sayyida Amina, wanda shi ne abin da Sayyidina Abbas radiyallahu anhu ke faɗa mana cikin shahararriyar kasida shin nan, wanda Shehu radiyallahu anhu ya sanya ta a jerin kasidun da yake karantawa duk watan Maulidi idan ya kama daga 1 ga watan Maulidi har 12 ga watan Maulidi. In an kammala wazifa sai an karanta, sannan yi shayi a masallacin. Shehu radiyallahu anhu ya sunnata wannan, shine da ake cewa jerin kasidun nan na tari'a. Shehu yana buɗewa da baitoci na magabata kafin ya cika da baitocin Badubun Sidin Hassanu Fari'i. Amma a cikin magabatan, baituka na farko da yake budewa da su su ne baitukan Sayyidina Abbas, wanda Sayyidina Abbas yake cewa: "Min qabliha tifta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu al-waraq, thumma habatta al-bilad la basharun anta wala mudghatun wala alaq, mutahharan tarkabu as-safina wa qad ajjama nasran wa ahlahu al-gharaq, وردت نار الخليل مكتتما تجول فيه فلست تحترق، تنقل من سالم الى رحم اذا مضى عالم بلا طبق." Zuwa ƙarshe. Wannan baitocin na Sayyidina Abbas a gaban manzon Allah Yesu ya zo ya ce: "Ya Rasulullahi, inni uridu an amtadihaka." Wa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: "Qul ya am, la fadda Allahu fak." Yace: "Ya Rasulullah, ni yanzu ina so kai mai izini zan yabe ka, zan kwatanta yabanka." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya ammi, Ka zo ka karanta abin da kake so. Sai ya karanta masa wannan baitoci, min qawli haqqi fi zilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu, zuwa ƙarshe, wanda wannan baitocin suna yi mana ishara zuwa ga abin da ake faɗa alhaƙiƙar muhammadiyya, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine farkon halitta, domin ya ce min qabliha. Ha'un ɗin nan damirin menene? Yana nufin damirin halitta duka, ai min qablil khaliqati, min qablil khaliqati, tun gabanin Allah ya halicci halittu ɗinta. Kai Allah ya halicce ka har ka da fi zilali a cikin hujubbai, wannan hujubban da Shehu radiyallahu anhu ya ambata mana su a cikin Alfaid al-Ahmadi fil Maulid al-Muhammadi, wanda ya kawo mana hijabai guda 12, wanda ba su kaɗai ba ne ba, iya abin da Shehu radiyallahu anhu ya kawo, yayi bayanin adadin shekarun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya a cikin su da abubuwan da yake karantawa, kamar dai yadda duk mun san wannan a cikin Alfaid al-Ahmadi. To daga nan guri na ƙarshe, wanda daga shi ne tajallin ƙarshe na wannan hasken ko masaukin ƙarshe na wannan hasken, shi ne tsatsan Annabi Adamu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi alqur'ani sai ce wa Allah ya ce wa mala'iku, na san abin da ba ku sani ba. Ma'ana yanzu na halicci Adamu, wanda halittar Annabi Adamu babban dalili a cikinta nan ne za a kawo ajiyar hasken manzon Allah ya biyo wannan tsatso ɗin lokacin da zai bayyana ga halitta. To wannan sai ya bai wa Annabi Adamu wani irin girma a cikin mala'iku fiye da kowane abin halitta, domin da Allah ya halicci Annabi Adamu gaba ɗaya ya taro mala'iku ya ce musu, ku zo ku yi sujjada ku gaida Annabi Adamu. Yau gashi mala'ikun da girmansu da darajarsu da iliminsu da daɗewansu cikin bautan Ubangiji, Allah ya halicci wata halitta a yau, ya busa mata rai a yau, ya ce mala'iku su zo su yi ma wannan halitta sujjada. Menene sirri cikin wannan? Saboda akwai hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan halitta wanda shine Annabi Adamu. Da suka yi wa Annabi Adamu sujjada, sai suka dawo bayan shi suka jeru sahu sahu. Annabi Adamu ya tambayi Ubangiji, ya rab, ma li hadhihi mala'ikati yaqifuna wara'i sufufan sufufa? Me yake faruwa waɗannan mala'ikun suka zo bayana suna sahu sahu? Sai Allah ya faɗa masu cewa suna jin daɗi, ya tana'amuna bin nazr ila nuri Muhammadin alladhi ja'altahu fi sulbik. Suna jin daɗi ne da duba zuwa ga hasken manzon Allah Muhammadu wanda na sanya shi a cikin tsatsanka. Yace, ya Ubangiji, me zai hana a ciro wannan hasken daga bayana a dawo da shi goshina, yadda mala'ikun za su zo suna facing ɗina muna kallon juna? Ai ya fi a ce sun koma ta bayana. Sai Allah ya cire hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya shi a goshin Annabi Adamu. Dawo da wannan hasken a goshin Annabi Adamu shine asalin sujjada ta koma da goshi. Annabi Adamu idan zai gaida Ubangiji sai ya kai goshin shi ƙasa, sai ya zamana yana tawassuli da wannan hasken na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin sujjadar shi ga Ubangiji. Haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a tsatsan Annabi Adamu, daga nan ya sauka tsatsan Annabi Shisu, ya biyo har ya sauka tsatsan Annabi Nuhu, ya taho ya sauka tsatsan Annabi Idris kafin Annabi Nuhu, zuwa Annabi Nuhu, zuwa Annabi Ibrahim, zuwa Annabi Ismail, ya tafi ya tafi har zuwa Sayyidatuna Amina da Sayyidina Abdullahi, mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Allah ya tsarkake hasken manzon Allah tun daga ya ajiyan shi a cikin Annabi Adam har ya sauka a tsatsan Sayyidina Abdullahi, ya sauka a mahaifar Sayyida Aminatu ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah bai taɓa ajiyar wannan hasken a cikin wani wuri mai kazanta ko mai duhu ba. Shi ya sanya malamai masana muhaqqiqu arifai suke cewa duk wanda tsatsan hasken manzon Allah ya biyo tsatsan shi, to zaka iske idan ba annabi ba ne a wannan zamanin, to shine qutubul fardul jami wanda ake cewa gausi na wannan zamanin, shine kuma khalifan Allah a ban ƙasa na wannan zamanin. Domin da ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, ai khalifan shine wanda zai riƙe wannan hasken na nuraniyar Annabi Muhammad. Saboda haka lokacin da Annabi Adam ya zama khalifatullahi fil ard, da hasken manzon Allah ya ciru zuwa ga Annabi Shisu, sai zama yanzu Annabi Shisu shine magajin Annabi Adamu wajen ɗaukar hasken manzon Allah, to yanzu shine halifan Allah.
Lokacin da ya fita daga zan Annabi Shisu ya je ga ɗan shi, sai yanzu ya zama na wannan ɗan ko ba annabi ba ne, shine kudubin zamanin shi, shine khalifan Allah, shine wurin ajiyar hasken manzon Allah. Haka har aka zo kan Sayyidina Abdullahi. A nan akwai wata matsala wadda ana yawan tattauna ta da mu da waɗancan mutanen wanda ba san girman manzon Allah ba, shine mas'alar mahaifin Annabi Ibrahim kafin a zo mas'alar mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa mahaifin Annabi Ibrahim shine Azara, shi kuma Azara kafiri ne, amma malamai muhaqqiqun sun ce sam, Azara ba shine mahaifin Annabi Muhammad, Annabi Ibrahim ba. Azara ɗan uwan baban Annabi Ibrahimu ne, kuma shi ya riƙe Annabi Ibrahim, amma wanda ya haifi Annabi Ibrahim sunan shi Tarihu. Ko da yake ko su masu cewa Azar ne baban Annabi Ibrahim, idan sun zo suna karanta nasaba sukan ce Annabi Ibrahim ɗan Tarihu, sai su ce amma Tarihun shi ake mallakabi da Azara, amma sam ba haka ba ne. Azara daban, Tarihu daban. Azara bai haifi Annabi Ibrahim ba, Tarihu shi ya haifi Annabi Ibrahim. Saboda haka babu kafiri a cikin kakannin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin ya fassara ayar a huwa alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, wa taqallubaka fi sajidin. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya fassara, yace cicciratuwar manzan Allah daga tsarkakakkiyar tsatso zuwa tsarkakakkiyar mahaifa su ne as-sajidu. Ya ce a kakannin manzan Allah babu wanda ba hanife ba, babu wanda yake bautar wani Allah. Wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haka hasken shi ya taho har lokacin da aka haife shi a shekarar giwaye, wanda shekara ce da ta zo da busharori na cewa lallai lokaci yayi na haihuwar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda irhasat da suka mamaye haihuwar manzon Allah tun kafin haihuwar shi da 'yan kwanaki aka yi waƙi'ar a Amul Fil. Amul Fil mun ga abin da ya faru, tarihi ya ba mu labari, har Alƙur'ani ya ambata mana: alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Wannan dai ɗaya kenan. Bayan nan, daga lokacin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abubuwa sun yi ta faruwa, kamar yadda malamai suna ta faɗa mana. A cikin su mai Alburda, mai Tahni'a yana faɗa mana: kama ta dalla zuhru kama tara alqasru fihi wa halal kasru lisanam almujandali wa jinnuhu fi nakidi ramiha birrasdi wa azliha an maqadi min ajli khairir rusuli. Haka dai maganganun abubuwan ban mamaki sun yi ta faruwa lokacin haihuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda hakan yana nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi alkhairin halittar Allah a ban ƙasa baki ɗaya, kuma shine ɗaya ɗayan abin da nufin Allah a bayan ƙasa. Duk wanda kaga ya rabauta, ya rabauta ne gwargwadon bin shi da manzon Allah. Duk wanda kaga ya taɓe, ya taɓe ne gwargwadon rashin bin shi da manzon Allah. Kai, bi kulli ikhtisar, magana na ƙarshe da zan faɗa, wanda saboda yanayin lokaci, hatta wuta da Allah ya halicci wuta, ya halicce ta ne kaɗai don ta zama makoma ga waɗanda ba su san darajar manzon Allah ba, don ta zama makoma ga masu inkarin matsayin Annabi Muhammadu. Menene dalili cikin faɗa haka? Dalili cikin faɗa haka shine mun sani duk halittun Allah ba masu shiga wuta sai mutum da aljan. A cikin mutum da aljani ne kawai wuta take da rabo. To me dalili? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan halittar Allah sun san ni, sun san ni waye. In kaga an samu wani wanda yake inkarin matsayina da daraja na, to a cikin kafiran mutane ne da kafiran aljannu. To ashe tunda a cikin mutane da aljannu kaɗai ne ake samun masu inkarin matsayin manzo Allah, sai Allah kuma da ya halicci wuta sai ce bayan shi dukkaninsu mukallafai guda biyu ne kawai, shine aljinnu wal insu, aljinnu wal insu.
Wato mutum da aljani su kaɗai ne a thaqalan, wato su kaɗai ne waɗanda aka ɗora wa nauyin ku yi ku bari dan a jarraba su a gawa zai girma manzo Allah shi su. Ashe gaba ɗaya halittar wuta natija ne na tanadin makoma ga mere na darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma magana da nake so in faɗa mana, ƴan uwa musulmi, girmama manzon Allah ba yana a cikin ka zo ka yi sallah ba ne kawai ka tashi, sam ba shi ba ne. Ba yana a cikin ka yi azumi ba ne ko ka yi karatun Alƙur'ani ko wani abu makamancin haka. Domin idan sallah ne da karatun Alƙur'ani da azumi da zuwa jihadi da sa da zakka da duk ibadu, Abdullahi ibn Ubay bin Salul duk yayi wannan, amma yana wuta. Me ya kai shi wuta? Duk da sallar shi, yana ƙin manzon Allah, baya ganin girman Annabi Muhammad. Sannan lokacin da wani ya tashi wa manzon Allah rashin kunya, ya ce hadhihi alqisma ma urida biha wajhullah, da kuma wanda ya ce masa a adil ya Rasulullah, duka magana ɗaya ce nake, ina magana Zulkuwaisra. Me manzon Allah ya ce lokacin da wani ya tashi ya ce zai kashe shi? Annabi ya ce kamar shi, kar ka kashe shi. Ya ce Allah zai fitar da wasu mutane, ahadukum salatahu ma'a salatihi wa siyamahu ma'a siyamihi wa qira'atuhu ma'a qira'atihi yaqra'una alquran la yujawizu taraqihim. Yace a cikin zuri'ar wannan Allah zai fitar da wasu mutane, in ta hanyar sallah ake gane na ƙwarai, za ku ce su ne na ƙwarai, ku ba na ƙwarai ba ne, dan sun fi ku iya sallah. In ta hanyar karatun Qur'ani, za ku ce su ɗin nan sun fi ku, saboda za ka ji yadda suke ƙaƙala wajen karatun Alƙur'ani. Yace sannan ya ƙuluna min ƙauli khairi ko min khairi ƙauli bariya. Yace a baki, in ka ji a bakin su za ka ji sun fi kowa alkhairi, za ka zaci haka. Sai ce amma wallahi ɗan wuta ne. Yace kuma wallahi law adraktuhum laqataltuhum qatl adil. Da Allah ya sa zamanin da za su zo ina raye, ya ce wallahi yadda Allah ya wa Adawa haka zai yi musu. Ya Allah ya wa Adawa? Allah da ya tashi halakar da Adawa ya tambaye mu, ya ce fa hal tara lahum min baqiya? Da na kai musu azaba, kaga wani yayi saura a cikin su? Abinda manzo Allah yake nufi kenan, zai kashe su har dan autan su. To amma menene abinda manzon Allah ya cajin su da su a wannan hadisi? In ka kalla, ba matsalar su a sallah ba ne, ba matsalar su a ibada ba ne, ba matsalar su a karatun Qur'ani ba ne, matsalar su a menene? Raina manzon Allah. Kuma raina manzon Allah ɗin nan, kar ka ɗauka cewa wannan maganan ai ba komai ba ne. Wato har abada sai ka gane yadda zaka mu'amalanci Zaidu da Amru, yadda zaka mu'amalanci wane da wane, ba haka ake mu'amalantar manzon Allah ba. Domin wannan mutumin Zulkhuwaisira da ya zo ya ce ya Rasulullahi a aji, kaga wannan kalmar da wani aka faɗa wa ita, ai nasiha aka ba, a adil, kai adalci. Kuma dalilai da yawa na hankali suka sa Zulkhuwaisira wannan magana. An zo an tafi jihadi, waɗanda suka yi jihadi daban, da aka samu ganima waɗanda aka riƙa kwasa ana ba daban. ‘Yan rakiya ne ma, wasunsu ma shekaran jiyan nan suka musulunta, amma wanda sama da shekara 10 ko 20 yana cikin musulunci da shi ake ta jihadi, an je an dawo an samu ganima, an ba shi ƴar tinkiya ko akuya, an bai wa kafirin da ya musulunci shekaran jiya raƙumi 100 ko 200 ko 300. Da ni ko kai muka yi wannan, aka kalle mu aka ce na kai adalci cikin rabon nan, wallahi an yi mana nasiha. Amma manzon Allah Annabi Muhammad daban yake da mutane wallahi. Wannan abin da ya kalle shi ya auna abin da ai kawai wannan ai nasiha ce, bar kawai in gaya mar, wannan ce ta ja ba shi ba. Wanda ya fita a zuri'ar shi ma la'antacce ne ila yawmil qiyamah, duk sallar da yawa Allah kuwa, duk karatun Qur'ani shi, sai Allah ya tsine masa laifin kakan shi yawo annabi rashin kunya. Shi ya sanya kullum waliyai suke faɗa mana, suke cewa ka guji yi wa waliyi rashin kunya, domin waliyi fa yanzu shine magajin manzon Allah a zamaninka.
Ko duk wanda Allah ya bashi wani waliyi a zamanin shi sai ya rena wannan waliyin, wallahi da da annabi yayi rayuwa zai rena annabi. Saboda ai da annabi da waliyi wasu bayi ne da Allah ya girmama, sai wani ya ce shi bai yadda ba. Shi ne ma'ana asali. Annabi bawa ne na Allah, Allah ya girmama shi, sai ka ce kai baka yadda ba. Waliyi ma haka ne, bawa ne na Allah, Allah ya girmama shi, sai ka ce baka yadda ba. Dan haka duk wanda ya yi wa waliyi inkari, wallahi in ya rayu da annabi ma zai masa inkari. To yadda wancan ya yi wa annabi rashin kunya, ya zama na zuri'ar shi gaba ɗaya ma Allah ya tsine musu, duk sallar da za su yi, duk karatun Qur'anin su. Shi yasa waliyai suke ja mana kunne, suke cewa ka ji tsoron yi wa waliyi rashin kunya ko ka ji tsoron yi wa waliyi inkari, don in ba kai da gaske ba, musibar in ta tashi har zuri'a ka sai ta shafa har zuri'anka. Shine za ka yi ta haihuwar 'ya'ya ba albarka. Za ka ga wasu sun lalace, baka san dalilin lalacewarsu ba. An yi yadda duk za a yi a ba su tarbiyya, ta ƙi bayuwa. Kar ka yi mamaki kakansu na biyar ko na bakwai ko na 10 ya taɓa taɓa wani waliyi. Musibar ce take bishi. Saboda haka al'ummar musulmi a wannan zamanin, musamman wannan lokacin da muke rayuwa, lokaci ne mara daɗi, lokaci ne da ya zama dole a sake raya karatuttukan da suke nuna wa al'umma wane ne Annabi Muhammad. Domin an kai mu wani zamani, wal iyadu billah, wai a taɓa manzan Allah, a yi masa rashin kunya, a yi masa rashin ladabi, in an magana sai a ce wai ilimi ne, sai a ce wai sunna ce, sai a ce wai gadin tauhidi ne. Wani tauhidi? Wasu sunna? Wani ilimi? Ai ka mutu kana jahili mai ganin girman manzon Allah ya fiye maka alkhairi da a baka ilimin duniya amma baka ganin girman Annabi Muhammad. Saboda muna roƙo Allah ta'ala ya gyara zukatanmu, ya cika su da soyayyar Annabi Muhammadu. Yadda Shehu radiyallahu anhu yake cewa: "Wallahi ma fil qalbi hazzun li ghairihi fa ghayru rasulillahi laysa." To yadda Shehu radiyallahu yake faɗa ɗin nan, Allah ya mana haka, Allah ya cika zukatanmu da Annabi Muhammadu. Allah kar ya bar wani rabo na wani manzan Allah a cikin zuciyoyinmu ko misƙala zarra, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A dare ya riga ya ja, kuma akwai na san malamai da za su gaba da muhadarori, da haka ba zan tsawaita ba, zan takaita a nan. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu.